أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على النبي الكريم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwana da muke tare da su a wannan mahaɗa mai albarka, da wa'inda su ne mafi yawa, wa'inda suke daga sassa mabambanta a ban ƙasa, ina ƙara jaddada mana gaisuwar addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, wannan majalisi da muka zauna, jama'a, majalisi ne na manyan malamai dakaru masu hazaƙa, masu fikira. To amma me, an yi musu tambayoyi kuma mun ji irin amsoshin da suke badawa. Wanda ya fahimta ya gamsu, ya fahimta ya gamsu. Wanda bai fahimta ba, bai gamsu ba, yana nan a wanda bai fahimta ba kuma bai gamsu ba. To jama'a, abin da ya ratso ta ɓangare na, ni ma ya kamata na yi iyayi na, na ga na sauke abin da za na iya. Gurgun jaki a filin daga me zai iya, jama'a? To kai tsaye abin da zan ce, طال الوقت يتنازع في الأحاديث التي يقرأها الشيخ عبد الجبار. Lokaci ya daɗe ya miƙa, ba yanzu ba ne ba ake ta jayayya dangane da hadisan da Sheikh Abdul Jabbar hafizahullahu ta'ala yake kawowa, yake karantar da al'umma da wa'innan hadisai. التي أشكلت الأمة, hadisan da suka rikitar da al'umma. حتى كانت أربع فرقات, har sai da ta kai alal aƙalli mutane sun koma ƙungiya huɗu, sun zama gida-gida har gida huɗu dangane da wa'innan hadisai da Sheikh Abdul Jabbar yake karantar da al'umma. Mutane, al'umma sun zama ɓangare huɗu. فرقة تكذبها جميعا, akwai ƙungiyar da ko ɓangaren da gaba ɗaya suke ƙaryata wa'innan hadisan baki ɗaya. A wa'innan hadisai da yake karantawa sun ƙaryata su, sun bindige su gabaki ɗaya. All. Kamar ya, أي تكذب ما جاءت به, sun ƙaryata abin da wa'innan hadisan suka ƙunsa. Abin da ke cikin hadisan, annabi yana kaza, ya yi kaza, ya ce a yi kaza, ya ba da labarin abu kaza, to sun ƙaryata, ba daga annabi ba ne ba. Akwai ƙungiyar da ta zamo a haka daga cikin al'umma. وفرقة تصدق, akwai kuma al'ummar da suke gaskatawa, sun yadda da wa'innan hadisai. وتقول, suke cewa كل ما جاءت به هذه الأحاديث سنة, dukkan abin da wa'innan hadisai da Sheikh Abdul Jabbar yake karantawa, abin da suka ƙunsa, ma'anonin wa'innan hadisai, ai sunna ce. In aka ce yayi ko yana yi ko ya ce a yi ko ya ba da wani labari, to duka sun tabbata sunna ce, من سنن الرسول, daga cikin sunnonin manzan Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akwai al'ummar da suka yi matsaya a haka, kuma suka ci gaba da cewa وجب الاقتداء به فيها, dole ne ma ai koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wa'innan hadisan, na an gan shi yana kaza, yana abu kaza, yana abu kaza, ya je wuri kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Bayan sun gaskata, suka ce kuma sunna ce a yi koyi da manzan Allah fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam a cikin wa'innan abubuwa. وفرقة تقول, kaso na uku cikin al'umma su kuma suke cewa إن الشيخ عبد الجبار والذي اخترعها, wa'innan hadisan da yake karantawa a Sheikh Abdul Jabbar ba hadisan ma'aiki ba ne, shi ya ƙirƙire su, shi ya zauna ya rubuta su, ya zo yake koyarwa a matsayin wai annabi ya ce, shi kore mashi yake, ya gansu a littattafai. Suka ce su iya fahimtar su, suka kuma kafe ƙirƙirar shi ce, babu su a cikin littattafai. وافتراها, shi ya kucan su, shi ya ƙagen su. ونسبها على الرسول محمد صلى الله عليه وسلم, ya tattakura ya jingina su ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, والعياذ بالله. ولم تكن في الكتب الإسلامية, da ɗai ba za ka shafa wani littafin Musulunci ka samu ɗaya daga cikin wa'innan hadisai da ke kawo ba. Akwai wanda suka yi wannan matsayar kuma da an sani. To akan wa'innan mutane kawo ina da ta cewa wa In humu illa kal an'am bal humu adallu. Lallai wa'innan mutane kamar dabbobi suke, kai gwamma dabbobi da su, sun fi dabbobi haukacewa da rikicewa da hautsinewa. Dalili, littafin fa gashi a gabansa, ya faɗi sunan littafin, ya faɗi mawallafin, ya faɗi wani lokaci har ma shekarar da aka haife shi. Na'am, ya faɗi safa shafin da hadisin yake da lamba, kuma ka ce babu su, ƙirƙirar sai ha shi malamin taɓaɓɓe ne da zai wannan aiki? Duniya ce ke saurara shi, ka ce ƙirƙira babu abin yake faɗi. Wa idza qultum fa'adilu walau kana za qurba. In za ku yi zance, in ji Allah subhanahu wata'ala, ku yi adalci, ku yi adalci, ku yi adalci ƙwarai da gaske. Allah baya son sarri, Allah baya son sarri. Wa firqatun taqul, akwai kuma jama'ar da suka ja tunga suke faɗa dangane da hadisan da Malam Abdul Jabbar yake kawowa, yake kore su a janabin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Hadhihi inna hadhihi al-ahaditha mawjudatun fil kutub. Lallai wa'annan hadisai da Malam Abdul Jabbar yake kawowa, yake karantawa, yake cewa abin da ke cikin su bai dace da haƙƙin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba. Janabin ma'aiki ya girma a ce yayi kaza, ya girma a ce yana yin abu kaza, ya girma a ce ya ba da umarni a yi abu kaza. Lakinil mushkila, suka ce inda matsalar take, inda ƙurar take, min ƙibali Sheikh Abdul Jabbar, ta ɓangaren Sheikh Abdul Jabbar ne, haithu annahu lam yafham ma'anaha, bai gane abin da hadisan suke nufi ba, bai gane ma'anarsu ba. Sun tabbata daga manzon Allah, amma ma'anar da yake ba su daban, ma'anar da hadisan suke nufi daban. Kenan bai da karatu kenan suke nufi, da ka yake karatu. Amma tare da haka, wa ajazu an ifhamil umma, su kuma sun gaza su warware ma al'umma me haƙiƙanin abin da wa'innan hadisai suka kunsa na saƙo, me saƙon da suka kunsa wanda ake so al'umma su hau kai. Ana wannan cece ku ce, wannan su ce ƙirƙira, wannan su ce babu su gaba ɗaya, wannan su ce akwai su bai gane ma'anar, wannan su ce akwai su, aiki da su sunna ne, wannan su ce eh akwai su amma gaskiyar zance ba su tabbata ba, ba su inganta daga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba. Ana cikin wannan ja'in ja, fa idza sayyidur rusuli sallallahu alaihi wasallam, sai ga ma'aikin da kansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, baina hadhihi tanazu'at, a tsakanin wa'innan ja'in ja da ake ta yi na al'ummatai, hakiman, yana mai hukuncin sa na adalci, wa mubayyinan sawa as-sabil, yana mai bayyanar da haƙiƙanin hanya, wa sawa as-sirat, da tafarki madaidaici. Me ya ce a hadithi mashhuri? Ahmad ya rawace shi, Bazzar ma ya rawace shi, ko bi isnadin sahihin ala shart Muslimin. Me ma'aiki ya ce sallallahu alaihi wasallam? Idza sami'tumul haditha anni, in kuka ji hadisi daga gare ni, aka ce ni na ce, na aikata, ko na ce, ko na ba da umarni a yi, ta'arifuhu qulubukum, wannan abin da kuka ji an ce na ce, zukatanku sun san wannan a aikin dattaku, a aikin kirki, a aikin nagarta. Zukatanku sun san wannan abun abu ne na maslaha, na ya kamata, na ya cancanta, abu ne wanda yake sananne a haƙƙin salihai masu tsoron Allah, sukan yi shi, za su iya yin sa. Watalinu lahu ash'arukum, wannan abin da kuka ji an ce na faɗa, kuna jin sa sai kuka ji gashin jikinku ya kwanta da shi, ba ta da tsigar jiki, gashin ku bai yi yar ba, ba ku ji abin gungurin ba, ba ku ji abin ya cika muku kai ba. An fahimta ko? Sannan fatar jikinku ba ta yamutse saboda shi ba. Ka san aka ji ko zagi ka ji wani lokaci gundume mai, sai ka ji tsigar jikinka ta amsa. Haka ne? Balle ka ji Ce wane ne aka kama yayi abu kaza, sai ka ji ka wani yar dandana. To a sanda kuka ji an ce na ce, ba ku ji hankalinku ya tashi ba, gashin jikinku ya kwanta luf, fatar ku ta kwanta, babu wani hautsinewa ba ya mutsewa. Wa tarawna annahu minkum qarib, kuka ga cewa wannan abu da aka ce manzon Allah yana yi ko ya ce, ai abu ne na kusa, za ku iya yin shi, wanda ya kamata ne a yi shi, kuma ma in daga manzon Allah ne ya kamata a yi koyi da shi, ya dace da ya kamata, ya dace da mutunci. Za ku iya yin shi gaban al'umma, ba kwa jin komai dan an gan ku. Manzon Allah ya ce to ma'auni na gane cewa nawa ne kenan, don haka fa ana aulakum bi, ni ne mafi dacewa ku da shi, ni ne mafi cancanta ku da in yi wannan abu. Kafin kowa ya yi shi, ni ne ya fi kamata na yi shi a matsayina na jagora. Nawa ne, ni na yi, ni na ce a yi, nawa ne. Sannan manzo Allah bai tsaya a nan ba, ya ce mai wa idza sami'tumul haditha an, haka ana zaune rana tsaka sai kuka ji an ce na ce, kuka ji wani hadisi daga gare ni, hadisin nan kuna jin shi, tunkiruhu qulubukum, zukatanku kawai sai suka tsane shi. Subhanallah. Misali ce manzon Allah wal iyazu billah yana tsilla, yana zuwa kwararo kwararo, ya je nan ya je nan, yana lalube lalube, wal iyazu billah, subhanallah, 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 subhanallah. Kuna ji kuka ji tsigar jikinku ta amsa yar, fatar ku bata kwanta da wannan shiri ba. Kuna kallon wannan abu da aka ce na ce abu ne na kunya, mutunci da ya kamata ba zai bari a yi shi ba. Faɗuwar mutunci ne a sanda aka yi shi. Mutumin kirki salihi managarci zai ji nauyin yinsa. Kuma kuka ji an ce ni na yi, ko na ce a yi, ko ina yi. Fa ana ab'adukum min, na fi kowa nisa da shi. Ba nawa ba ne ba, ƙarya aka yi, kowa ya rawaita ko a wani littafi ya fito. Fa ana ni ab'adukum min, na fi ku nisa da shi. Saboda haka ni jama'a abin da zan iya faɗa kenan, kuma shirye nake duk sanda na sami ilimin da ya fi wannan zama hujja, insha Allah zan sauka akan abin da nake kansa, na dawo ma abin da shine yafi zama hujja wadiha, ko ba haka ba? Shi Allah da hujja yake so a yi addini. Qul hatu burhanakum, kullum Allah cigiya yake, kafirai ma haka Allah yake ce musu. Qul, faɗa musu, hatu burhanakum, ku kawo hujjojinku. Qul falillahi alhujjatul baligha. Duk abin da zaka kai shi da hujja. In kana da hujja, Allah subhanahu wataala ya haska maka, ka samu hujjar da tafi hujjar da kake a kanta, to ya wajaba ka ƙyale tsohuwar hujjar ka, ka ɗauki ta gaba. Wallahi shirye muke, ƙofa buɗe take. Fala nuzakki anfusana, ba za mu tsarkake kawunan mu ba. Laliban shiriya muke yi, laliban shiriya muke yi. Allah ya shiryar da mu, Allah ya ganar da al'umma baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Sallallahu wa sallama ala nabiyil karim wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahbihi al-ghurril mayamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.